Sauran annabawa ka yi maganarsu, domin shi ne rana wanda dukkanin waɗannan anbiya'u shi suke kewayawa, suke samun haske daga gurin Allah. To da haka shi sa Alƙali Iyad ya ga Ubangiji ma haka yake yi. To saboda haka sai shi ma ya ɗauki wannan ƙa'ida. In ka duba Ƙur'ani, sai a yi zancen shugaba, sannan kuma a ɗebo sauran annabawa a yi zancen su. To saboda haka Alƙali Iyad ya ce duk wanda ya jefa harshensa a kan sauran annabawa ‘yan uwan shugaba, wa mala'ikatahu, da kuma mala'ikun Allah, mutum ya zagi mala'iku, kaga ashe kalmar zagi kwata-kwata ba ta da muhallin zama a cikin addinin musulunci. Harkar zagi da harkar rashin mutunci da harkar izgili, musulunci ba ruwansa da wannan harka, baya santa. Saboda haka ko mutum ya wulaƙanta mala'iku, ko ya zagi mala'iku, ko kuma ya izgili da su, ko kuma ya ƙaryata abin da annabawan suka zo da shi, ko ya ce san bai yarda da su ba, to wannan hukunci da aka faɗa, idan mutum ya taɓa shugaba, ya jefa magana ga janibin manzo Allah, to wannan hukuncin za a yi masa. To saboda ai su annabawa da kake ganin su sun fi kowa matsayi malam. Su ne mafi tsada, mafi tsarki a cikin da'ira ta tafiya zuwa ga Allah. Shehu Tijjani yana faɗa cewa duk mukamin da ka ganka da shi, in dai ba annabta ba ce, to akwai na gaban ka. Mukamin annubuwa ba dama, mukamin annabta sai wanda Allah ya zaba. Wannan abu ne mai ban mamaki. Shugaba yana cewa inna lirrisalati aba'an. Annabta nauyin da yake da cikin ta ba dan gangani ba ne. Suna gogayya da ahwalu daga Allah masu ƙarfi. Kuma martabobi martabobi ne. Shehu yana faɗa cewa da'iratun nubuwa, idan aka a ce wannan annabi ne ba mursali ba, to idan da za a ɗauko ilimin Allah na mursali a ɗora wa wannan annabin, narkewa zai yi. To haka abin zai ta tafiya. Haka su mursalai, idan aka ɗauko ɗaya daga cikin ilimin wato ulul azumi minar rusuli, irin su Annabi Musa, su Annabi Isa, duk ƙasaitar mursali, idan aka ɗiga masa mukamin su guda ɗaya a gurin Allah, narkewa za su. To haka su ma su ulul azumi minar rusuli, ƙwayar zarra na ilimin manzo Allah aka ɗora musu, sa narke yanzu yanzu nan ma. Shugaba shine kan lamari. Shugaba shine shugaban komai. A gurin Allah shugaba shine sirrin komai malam. Nan Allah ya tattare komai ya bashi dan mashi'arsa, dan ƙarfinsa. Kuma ka ce to abin ya yi maka gingirin a kanka, to ina ruwan Allah da wannan abu? Wannan matsalar ka ce ta isa dan ƙarfin mukaminsa shi kaɗai ne za ka ji Allah yana cewa idan na yi kaza, shugaban halitta shi ma yi wannan abun, to sai a yi kaza kuma. Wala wannan radu ma atahumullahu, sai ce wa rasuluhu, wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi. Allah ce ƙara ka ce wa rasuluhu, ka ce sayyidul wujud shi ma ya baku daga falalarsa. Allah sai ka ga mutane sun fita daga hayyacinsu. To Allah ne ya faɗa, in kuma Allah za ka yi wa gyara, to wai kai ka kishin tauhidi kake, Allah ne ya faɗa, ya ce sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, ko ba guri ɗaya ba, ba guri biyu ba ko wa istaqulu lillazi an'ama Allahu alayhi, Allah ce wa an'amta alayhi, wanda ne masa ni'ima, kai ma kai masa ni'ima ya Rasulullah. Wannan shugaba kenan malam. Ba kuma da wawi ma na adafi ake yi. Wa iz taqulu lillazi an'ama Allahu alayhi, bai ce summa an'amta alayhi ba, wa an'amta alayhi amsik alayka zawjak.
Wannan shugaba kenan malam. Saboda haka duk wanda ya taɓa annabawa, ya musu, ya jefa musu magana, to wancan hukunci da aka faɗa za a yi wa mutum, to irin hukuncin da mutum ya jefa harshensa akan shugaba ne, shi ma kashe shi za a yi. Me yasa? Saboda sun fi kowa kusa da shugaba su wayannan anbiya'un nan. Malam, mu kaga mutane wagairuhum kawai Allah ya bazo su duniya ne. Su ga kansu zo duniyan ma sai da Ubangiji ya tara su. Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina, kaji fa, lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Su da su akai wannan zaman. To kai ba yi wannan zama da kai. Su suka fi gane shugaba, sun fi kowa sanin annabi. To da haka sun fi kowa kuma matsayi a gun Allah. To haka kai ma in ka matsa da kyau, ka kusanci annabi da girmamawa da salati da ta'azimi, to za ka ga matsayin da za ka samu. Wanda bai kai ka a wannan nahiyar ba, ka fi shi matsayi a gun Allah. Ƙwarai.
على مساق ما قدمناه.
A bisa makorar abin da muka gabatar da shi.
قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce,
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله.
Ka gani, innal ladzina yakfuruna billahi, kaga wa'inda suka kafirce da Allah, sai Allah ya ce wa rusulihi, da manzanninsa. Wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, kuma suke so su raba tsakanin Allah da manzanninsa. To haka Ubangiji, to kaji a nan Allah ya ce kar a raba tsakaninsu. Eh, kar a raba su. Annabawa da'ira ce, da'irar zaka duba mai matsayinta da mukaminta, cewa babu irinsu a gurin Allah. Su ne tsarkaka, maɗaukaka, masu cikakken matsayi a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
وقال تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم.
Ka gaya musu, ku ce mun imani da Allah, mun imani da abin da aka saukar zuwa gare mu.
الآية.
Sai kuma Allah ya ce ku ce kuma kun yi imani da abin da aka saukar zuwa ga Annabi Ibrahim. Ka gani, to mu musulmai duk mun yarda da su. Su ne dai ba su yarda da mu ba, ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da manzo Allah ba. Wanda duk bai yarda da manzo Allah ba, duk lamarinsa ya ruguje gaba ɗaya. Komai kusancinsa da Allah ya rushe. Ne manzo Allah, annabawa ma ya sun yarda da shi sannan za su zama annabawa. Ƙwarai.
إلى قوله لا نفرق بين أحد منهم.
Har zuwa faɗinsa da yake cewa ba ma rabawa tsakanin ɗaya daga cikinsu.
وقال.
Ya ce,
كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله.
To kaga dai duk wannan ayoyi suna magana ne akan cewa su annabawa kar a raba tsakaninsu. Haka kowace da'ira in ka zo, to haƙƙin wannan da'irar waɗanda suka resanta a cikinta kar ka raba su. Haka da'irar waliyai duka masu girma ne, masu matsayi ne, masu muƙami ne. Ka duba dai Shehu Ibrahim yana cewa fa Musa wa Ibrahim ma'a najlu Maryamin lahum rutubatun wal kullu amnun li khaifi. Kaji duk yabon annabawa fa yake a nan. Fa Musa, annabi Musa, wa Isa da kuma wa Ibrahim da annabi Ibrahim ma'a najlu Maryam, tare da dan sayyida Maryam, annabin Isa kenan. Shehu ya ce lahum rutubatun, kowanne yana da babban martaba, yana da babban mukami. Wal kullu amnun li khaifin, kuma kowanne amincin mai tsoro ne. Duk a jama'ar su wanda duk ya bi shi yabo suka bi wa'annan annabawa sa aminta a gurin Allah. Ya shehu ya ce walakin na malmakutaru, to sai dai fa zababban bawa arba'u mansiba. Eh, ce wallahi tallahi ba in an faɗe shi to ba a faɗa kowa kuma. Wa hum kulluhum gurrun saratun ajillatun, ya ce dukkanin su masu haske ne, saratun dukkanin su shugabanni ne, ajillatun dukkanin su masu kasaitaccen mukami ne. Sai ce wa makabun Abdullahi, Amma fan kace dan Abdullahi, kai shiru da bakinka. Kare. Dole sai an yi haka. Nan abu ne da Allah ya girmama shi malam. Girmama wadda ta fi ƙarfin hankalin mai ganewa. Haka kuma Allah yake so. Malam, haka Alƙur'ani ya ce ka tab da ambaton shugaba.
قال مالك في كتاب ابن حبيب ومحمد.
Imamu Maliku ya faɗa a cikin littafin ɗan Habibu da Muhammadu ɗan Mawazu.
وقال ابن القاسم وابن الماجشون.
Ibn al-Qasim da Ibn al-Majishun suka ce,
وابن عبد الحكم وأصبغ.
Da kuma Ibn Abdul Hakam da kuma Asbagu.
وسهنون.
Da Suhununu.
في من شتم الأنبياء أو أحدا منهم.
Suka ce duk wanda ya saki harshensa ga annabawa ko ya saki harshensa ga ɗaya daga cikin annabawa,
أو تنقصه.
Ko kuma ya tauye darajar ɗaya daga cikin annabawa,
قتل ولن يستتب.
A kashe shi kar ma a ce ya tuba.
ومن سبهم من أهل الذمة.
A duk wanda kuma ya zagi ɗaya daga cikin annabawa daga kafiran amana, A kashe shi.
قتل. إلا أن يسلم.
Sai dai in ya musulunta. In ya zagi ɗaya daga cikin annabawa, kaji yadda hukunci yake. Idan kafirin amana sai ya saki harshensa ya jefa magana, bakan magana ga ɗaya daga cikin annabawa, to a kashe shi. Amma da an zo za a kashe shi ya ce ya musulunta, sai a ƙyale shi. Inda wannan ba zai yiwu ba a da'irar shugabanmu ne. Idan kafirin amana ya jefa magana ga shugaba, to shi kenan za a kashe shi, ko ya musulunta ko bai musulunta ba sai an kashe shi. Ba ma maganar ma ka musulunta babu ita. Dama musulmu ba zaman lafiya kenan ba. To ta ina za a zauna da Allah lafiya an taba annabi? Ba za a zauna lafiya da shi ba.
وروى سهنون عن ابن القاسم.
Suhunun ya rawaito daga Ibn al-Qasimi.
من سب الأنبياء من اليهود والنصارى بغير الوجه الذي به كفر.
Wanda duk ya zagi annabawa daga cikin Yahudawa da Nasara ba ta fuskar da suka kafirta da ita ba,
فاضرب عنقه إلا أن يسلم.
To a sare masa wuyansa, sai dai idan ya musulunta sai a ƙyale shi.
وقد تقدم الخلاف في هذا الأصل.
Kaga saɓani ya tabbata cikin wannan asali ya gabata.
وقال القاضي بقرطبة سعيد بن سليمان.
Alƙali na Qurtuba Sa'idu dan Sulaimana ya faɗa
في بعض أجوبته.
A shashin jawabobin da yake yi.
من سب الله وملائكته قتل.
Duk wanda ya dangana bakan magana ga Allah da mala'ikunsa a kashe shi.
وقال سحنون.
Malam Suhunun ya ce,
من شتم ملكا من الملائكة فعليه القتل.
Wanda duk ya zagi ɗaya daga cikin mala'iku, to shi ma a kashe shi.
وفي النوادر عن مالك.
Ya zo a cikin Nawadiru daga Imamu Maliku.
في من قال.
A cikin wanda ya ce,
إن جبريل أخطأ بالوحي وإنما كان النبي علي بن أبي طالب استتيب.
To duk mutumin da ya ce a mala'ika Jibrilu ya yi kuskure wajen kawo wahayi. A asali annabin da aka ce a zo gurinsa shine Sayyidina Ali. Yan gurabiya ne suke faɗa haka. Yan hankaka sunansu kenan. Daga cikin Shi'a.
استتيب.
To a ce ya tuba.
فإن تاب.
Tuba. Idan ya ce ya tuba sai a ƙyale shi.
وإلا قتل.
An ya ce bai tuba ba to a kashe shi.
ونحوه عن سحنون.
Misalin irin wannan daga Malam Suhunun.
وهذا قول الغرابية من الروافد.
Wannan faɗin 'yan gurabiya kenan daga cikin Rafidawa.
سموا بذلك لقولهم كان النبي صلى الله عليه وسلم أشبه بعلي من الغراب بالغراب.
Suka ce su waɗannan mutanen sai suka ce dalilin da ya sa aka ambace su da 'yan hankaka, 'yan gurabiya, suka ce saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Ali wato suna kamanceceniya da juna, kamar yadda hankaka da hankaka suke kama da junansu. Kaga hankaka ne duk irinsu ɗaya, ba za in wani ya tashi wani ya sauka ba za ka bambance wanne ne na ɗazu, wanne ne na yanzu ba. To su a gurinsu suka ce haka shugaba yake sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Ali. To shi kuwa abin kaga wannan sun karyata abubuwan da yake ma'rufi abin sani. Shugaba sallallahu alaihi wasallama kaga da irin sufofinsa ko?
صلى الله عليه وسلم.
Sayyidina Ali ma tarihi ya faɗi sufofinsa. To su wannan wani zance kawai suke yi na abin da ya shafi son zuciyarsu. Sayyidina Ali an faɗi siffofinsa, an faɗi siffofin Sayyidina Ali, wanda ɗan uwan shugaba ne ma, wanda ya samu martaba da wannan sa bai same ta ba. Shi ya zauna da manzon Allah ba, shugaba ne ya ɗauke shi ya raine shi tun tasowarsa. Ilimin da Sayyidina Ali ke da shi sai Allah, sai Allah, kuma duk a gurin shugaba ya samu wannan hasken sanin Allah. Allah ya ajiye shi a ɗakinsa. Ka gani. To sai kuma ga siffofinsa an faɗe shi. Dukkan ka bi tarihi za ka ji irin yadda siffofin shugabanmu Imam Ali yake. Za ka ji duk yadda Allah aka faɗe shi. Shugaba kuma ka ji da yadda aka faɗe shi shi ma. Shi ne azharar launi. Aja aja, anjala, ashkala, ahadabal ashbari. Aflaja, azajja, akana, mudawwarul waje. Duk wannan kwatancen da suka yi, da aka zo gaba aka ƙara tambayar sai suka ce a wancan na da ne. Amma dai yanzu kawai ka ce lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Ka ce kawai ba a taɓa yin irinsa ba, haka kawai zaka ce. Iya inda zaka tsaya ke. Amma magana ka dinga cewa gu kaza a jikinsa kaza ne. Yace mu da muka gan shi tuni ya riga ya wuce wannan gurin. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙara masa tsira da aminci.
وقال أبو حنيفة وأصحابه.
Sayyidina Abu Hanifa da sahabbansa suka ce
على أصلهم.
A bisa asalinsu.
من كذب بأحد من الأنبياء أو تنقص أحدا منهم.
Duk wanda ya ƙaryata ɗaya daga cikin annabawa ko kuma ya tauye darajar ɗaya daga cikinsu.
أو برئ منهم.
Ko kuma ya tawaye ya ce ba ruwansa da annabi kaza.
وهو مرتد.
To wannan ya yarda.
وقال أبو الحسن القابسي.
Abul Hasan al-Qabisi ya ce
في الذي قال لآخر أنه وجه مالك الغضبان.
A cikin mutumin da suna magana sai ya ga wani abokinsa haka suna magana, sai ya ga wani ya turbune fuskarsa. Sai ya ce ka annahu wajhu malikin al-ghadban. Ya ce yanzu wannan fuska ya kace fuskan Maluku? Dan an ce da kai Maluku yana gadon wutar jahannama, haka fuskarsa take? To sai ya kwatanta shi da wannan. An ce mai tsananin fushin nan.
لو عرف أنه قصد ذم الملك قتل.
Da za a gano cewa wato jefa magana yake so ya yi ga wannan mala'ika, kashe shi za a yi. Kaga dai ai a magana an faɗi cewa shi Maluku mai gadon wuta. To wanda yake gadon wuta dama ina shi ina wani fara'a ko wani walwala. A shashin maganganu da ake faɗa, shashin ruwayoyi, ba shi ake bai taɓa dariya ma bai taɓa yi ba, murmushi ma bai taɓa yi ba. Sai ranar da ya ga shugaba za shi Isra'i, a ran nan ne ya murmushi ya girmama shugaba. To kaga sai a ce eh to ai dama mai gadon wuta haka ya kamata ya zama, mai gadin aljanna kuma shi ya zama mai sakin fuska da zuwa. To kaga haka ne. To amma sai a ce to manufarsa da ya faɗi wannan kalmar ta yaya take? To ka gani, to ba wai mujarradin a ce ka faɗi abu kuma wai wannan abun kana da dogaro a kansa da gaskiya, ina sai kuma a duba a ga wace niyya ce ta sa ka faɗa abu. Niyya ta raini ce ta sa ka faɗa ko kuwa haka ne.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali baban Falal ya faɗa.
وهذا كله في من تكلم فيهم بما قلناه.
To kaga wannan ya tabbata a cikin abu wanda ya magana a cikinsu da abin da muka faɗe shi.
نعم. على جملة الملائكة والنبيين.
A bisa jimlan mala'iku da kuma annabawa.
أو على معين ممن حققنا كونه من الملائكة والنبيين.
Ko kuma a bisa ɗaya daga cikin waɗanda muka tabbatar cewa ina cikin annabawa ko ina cikin manzanni.
نعم. من الملائكة والنبيين.
Na daga mala'iku da annabawa waɗanda an ayyana su kuma an tabbatar da cewa waɗannan annabawa ne, Allah ya faɗe su. Wanda Allah ya faɗa daga cikin annabawa, mutum ya saki harshensa ga ɗaya daga cikinsu, ai kashe shi za a yi.
ممن نص الله عليه في كتابه.
Na daga waɗanda Ubangiji ya nassanta a kansu a cikin littafinsa.
أو حققنا علمه بالخبر المتواتر.
Ko kuma muka tabbatar da cewa annabi ne ko mala'ika ne da hadisi mutawatir.
والمشتهر المتفق عليه بالإجماع.
Da kuma hadisi wanda ya shuhura, wanda aka haɗu a kansa ta hanyar ijma'i.
القائي.
Wanda yake ijma'i yanke.
كجبريل.
Kamar mala'ika Jibril.
وميكائيل.
Kaga mala'ika Mika'ilu.
ومالك.
Da ma da Allah ba ya faɗe su a Qur'ani ba, wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuka. To kaga ai duk an faɗe su. Mala'ika Jibrilu kuma Allah ya faɗe shi, man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika. Mika'ilu ma haka, man kana aduwwan li Jibrila wa Mika'ila, ko duka Allah ya faɗe su.
وخزنة الجنة.
Da masu gadin aljanna, ai mala'iku ne, Allah ya faɗe su.
وجهنم.
Da kuma masu gadin jahannama, su ma an faɗe su.
والزبانية.
Ga jinsin zabaniyawa, su ma an faɗe su akan kariyar da Allah ke wa sayyidul wujudi. A nan aka taɓa da ba dan shugaba ba, ba za a ji labarin zabaniyawa ba. Abu Jahil ne ya ce to yau tun ma wannan komai za a yi sai shugaba ya daina wannan kiran da yake. Tunda abin ya zama haka, bari ya je ya kira, bari zai cika cikin garin Maka da samari marasa gemu ƙarfafa, da kuma za a ba su dawaki masu gajeren gashi wanda suke ƙarfafan dokuna. Yace zai je ɗebo hayarsu ya kawo su idan Quraysha ba su iya komai ba. Allah ya ce balle da unadiyahu, ga ya masa ya shugaba, abinda nake buƙata yanzu shi wannan Abu Jahil ya je kira wayannan mutane. Sai ka gaya masa abinda kawai za a yi so nake je ya kirawo waɗannan shubbanan murdan wa khailan jurdan ya kawo su. Allah haka ya gaya wa shugaba, yake a gaya wa, ana shela a gaya wa Abu Jahil da Allah gobe ya je kawo waɗannan dawakin da waɗannan samarin masu ƙarfi don su zo su yi abin da za su yi ga janibin shugaba. Allah ya ce ka gaya masa ni fa na gama shiri na ma gaba ɗaya. To wani shiri kai? Ubangiji ya ce na halitta jinsin wasu mala'iku yau ɗin nan, sunansu zabaniyatu, na tanaje su, na shirya su, abinda kawai nake jira shi ma ya taho da nasa. Ji Allah, shugaba fa yake wa wannan aikin fa. Sai ba a taɓa jin sunan wannan jinsin mala'ikun ba sai a ran wannan. Su dogarawan manzon Allah ne kurum. Allah ƙara masa tsira da aminci. Ce fal yad'u nadiyahu sanad'u zabaniya, zan kirawo zabaniyatu.
وحملة العرش المذكورين في القرآن.
Da kuma maɗaukaka al'arshi, hamalatul arshi ba, almazkuri na waɗanda Allah ya faɗe su duk waɗannan tun daga kan Jibrila da Mika'ila da Maliku da khazanatul jannati da khazanatul jahannama da zabaniyatu da hamalatul arshi, wannan Qur'ani ya faɗe su a cikin ayoyi daban-daban.
من الملائكة.
Na daga mala'iku.
ومن سمي فيه من الأنبياء.
Da kuma waɗanda aka ambace su daga cikin annabawa.
وكعزرائيل وإسرافيل.
To kuma idan aka dawo kaman Azra'ilu, kaga Allah bai faɗe shi a Qur'ani ba. Malakul maut dai Allah ya ce. Amma da zaka bincike Qur'ani baka taɓa jin an ce Azra'ilu ba. Eh, sai dai ya ce qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum. Kaga malakul maut Allah ya ce. To amma sunansa Azra'ilu, to ba Qur'ani aka ji ba. Eh, sai a dawo kuma cikin hadisai A ji kuma yaya aka faɗi wannan mala'ika.
وإسرافيل.
Da Israfilu shi ma ba faɗe shi ba.
ورضوان.
Da mala'ika Ridwanu mai gadin aljanna.
والحفظة.
Da kuma hafazatu Allah diya, duk waɗannan an faɗe su amma ba faɗi sunansu ba.
ومنكر ونكير.
Da munkaru da nakiru duk kaga ba faɗi sunansu. Kada an ce a Qur'ani an ce da mala'ika munkaru da nakiru.
المتفق على قبول الخبر بهما.
Amma su waɗannan an ittifaki a bisa a hadisan annabi aka same su.
فأما من لم تثبت الأخبار بتعيينه.
Amma kuma waɗanda hadisai ba su tabbata da ayyana cewa haƙiƙaninsu ba.
ولا وقع الإجماع على كونه من الملائكة أو الأنبياء.
Kuma sannan ijma'i bai tabbata ba bisa kasancewarsu daga cikin mala'iku ko daga cikin annabawa.
كهاروت وماروت في الملائكة.
Kaman Haruta da Maruta, kaga Allah ya faɗa Haruta da Maruta, amma annabawa ne ba faɗa ba. To.
والخضر ولقمان وذي القرنين.
Kaga Allah ya faɗi Khadiru, ya faɗi Luqman, ya faɗi Zulqarnain,
ومريم وآسية.
Ya faɗi Nana Maryam, ya faɗi Asiya.
وخالد بن سنان المذكور أنه نبي أهل الرس.
Da kuma wanda aka faɗa a hadisi cewa Khalid ɗan Sinan shine annabi wanda yake tsakanin Annabi Isa da shugaba sallallahu alaihi wasallam. To duk waɗannan ba a da yaƙini tabbatacce akan cewa annabawa ne ko ba annabawa ba ne. Kaka Haziru ana ta saɓanin annabi ne ko ba annabi ba ne. Zulƙarnaini Allah ya faɗe shi amma ba a yi maganar annabi ba ne ko ba annabi ba ne.
وزرادشت الذي تدعي المجوس والمؤرخون نبوته.
Da kuma Zaradushta wanda majusu suke da'awar annabinsu ne. Da malaman tarihi suna cewa shi ma annabi ne, Zaradushta.
فليس الحكم في سابهم والكافر بهم كالحكم في من قدمناه.
To ba hukunci a cikinsu bai zamo kamar hukunci ga wanda ya ainihin wato ya jefa magana ga janibin annabawa waɗanda Alƙur'ani ya tabbata cewa annabawa ne. To su hukunci a cikin waɗannan ba irin wancan hukuncin ba ne.
إذ لم تثبت لهم تلك الحرمة.
Domin wannan alfarma ba ta tabbata a gare su ba.
ولكن يزجر من تنقصهم وآذاهم.
Sai dai ana za a tsoratar da duk wanda ya tauye darajarsu ko ya cutar da su.
ويؤدب بقدر حال المقول فيه.
Sannan za a yi musu ladabi gwargwadon halin abin da suka faɗa ɗin a kansu.
لا سيما من عرفت صديقيته
Musamman wanda aka san siddiƙancinsu kamar Sayyida Maryam. Da wanda aka san fadlahu, aka san falalarsa irin su Khadir alaihi salam.
منهم.
Daga cikinsu irin su suna na Asiyatu. Da Allah ya faɗi darajarsu da matsayinsu. Ka duba Asiyatu. To kaga duk sun Allah ya faɗi darajojinsu, to mutum ya sake ya jefa musu magana sai a kama shi a ɗauko maganar a duba a gairinta.
وإن لم تثبت نبوته.
Ko da ku annabtarsa bata tabbata ba.
وأما إنكار نبوتهم أو كون الآخر من الملائكة.
Amma inkarin annabta irin waɗannan mutane ko kasancewar irin wa'ancan mala'iku cewa ba mala'iku ba ne.
فإن كان المتكلم في ذلك من أهل العلم.
Idan mai magana a cikin hakan ya kasance daga ma'abota ilimi ne.
فلا حرج لاختلاف العلماء في ذلك.
Babu laifi saboda sabanin malamai a cikin wancananka.
وإن كان من عوام الناس.
Amma idan ya kasance daga cikin ammawan mutane.
زجر عن الخوض في مثل هذا.
Sai a kamo shi a yi mai tsawa kar ya kuma irin wannan magana.
فإن عاد أدب.
Idan ya sake a yi masa ladabi.
إذ ليس لهم الكلام في مثل هذا.
Domin ammawa ba a yadda su dinga magana a irin cikin irin wancananka ba. A cikin irin waɗannan da ba a tabbatar da annabawa ne ko ba annabawa ba ne. Ba a yadda su kansu ka ɗauke su ku dinga tattaunawa a matsayin ku ko mutanen gari kurin kuna yau tattauna irin wannan.
To malam, ya kuma inda aka tabbatar annabawa ne, kaga an hana wannan ƙofa. To ya kuma shugaba kuma? Ya kuma shugaba? Kakka yadda ana zaman majalisa ka ɗauko maganar shugaba malam. Kai ladabi tsakaninka da shi, halarar tsarki ce kawai. Ka tafi ka ɗauki carbi ka kama masa salati, hudurinsa izo maka, hawayenka izuba, ka dinga jinsa a dukkan kiftawa ganinka. To nan shine magana malam. Amma a cikin kasuwa, a cikin mazauni, a cikin haka kawai ka ɗauko ka dinga, waye ce ana yin haka? Ba yi wa shugaba ladabi ba. Haka kurin ka ɗauko shi a dinga zancensa a majalisin hira, ba a yi. Saboda istighfari ma. Domin shi Qur'ani dai shi littafin Allah ne, zancen Allah ne, manzo Allah ne ya zo da shi. Kuma duk mu'jizozin shugaba ba kamar Qur'ani. Qur'ani shine kan gaba. Duk duniya ba mu da kamar Qur'ani. Yasa ta kan wannan ya kamata 'yan uwa kowa ya yi ƙoƙari ‘ya'yansa ya sa sa Qur'ani, ‘ya'yansa ya sa sa Qur'ani. Makarantun Alƙur'ani a ci gaba da ƙarfafa musu gwiwa. Makarantun Alƙur'ani da malaman Ƙur'ani a taimaka musu, a taimaka musu, saboda ba mu da kama Alƙur'ani. Ƙur'ani shine kan gaba, kuma shine mu'jizan manzon Allah wacce take tabbatacciya.
أو نفى ما أثبته.
Ko kuma mutum ya kore abin da Alƙur'ani ya tabbatar da shi. Ce to ina, ai shi Ƙur'ani ba gyara a cikinsa, zancen Allah ne. An je wani conference na duniya, sai taron an taru da musulmai da waɗanda ma ba musulmai ba, duk dai ma abota bincike da to wani malami ya gabatar da takarda Sai wani ya tashi daga cikin wanda ba musulmai ba, ya ce kullum musulmai cewa suke wai Qur'ani ba gyara a ciki, kullum abin da suke faɗa ke. Sai to yau ya ga gyara a cikin Alƙur'ani, kuma zai gaya wa duniya, tunda taro ne na duniya yanzu, ba abin da za a yi kawai musulmi su gyara wannan gurin, amma da gyara a Qur'ani. To menene gyara? Ya ce Allah ne ya faɗa, ya ce ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sa wa duk wani ɗa namiji zuciya biyu a ƙirjinsa ba, zuciya ɗaya ce da kowa. To sai ce me yasa Allah zai ce lirajulin? Ita mace zuciya biyu ce da ita, da aka ware namiji kurin aka ce shi zuciya biyu ba shi da zuciya biyu, to mace ma zuciya ɗaya ce da ita. Ya aka yi Ƙur'ani ya kasa haɗe mace da namiji a gurin? Ya kamata ya cire rajulin ɗin nan, saboda ka ce ma da Allahu lirajulin, to ai kaga an cire mace, to ita ma macen dai zuciya ɗaya ce da ita. To me yasa Qur'ani zai faɗa haka? A cire kalmar rajulu a sa kalmar bashar, basharu ita ce za ta haɗe da namijin da mace. Dan ko musulmi suna da wani bayani yanzu su zo a zo a yi masa bayani ya gamsu. Daga cikin malamai sai ya tashi, shi wanda ya gabatar da takarda sai ya miƙe, ya ce za a ba shi amsa. Ya ce ba yadda za a yi Ƙur'ani ya ce ma ja'ala Allahu li basharin, dole li rajulin za a ce, saboda an sani cewa namiji zuciya ɗaya ce da shi, mace ma zuciya ɗaya ce da ita, amma akwai sanda za a wayi gari a cikin mace ba zuciya ɗaya ba ce, zuciya biyu ce. Yace in ta ɗau ciki, ta ɗau ciki, to an bincika za a ga da zuciyarta ne da zuciyar yar da ta yi. Yace ta yiwu ma a ce ma in ƴan tagwaye ne zuciya uku ce a cikin ta. To shi ko Allah sai ya ce a namiji ne wanda tun daga farkon halitta har a tashi alkiyama ba wani lokaci da za a buɗe cikinsa a ga zuciya biyu. Sai mace ita ce wata rana an buɗe cikinta, to ai ga wata zuciyar nan a cikin cikin nata.